Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 42. Ganin bai ganta a falo ba ne yasa ya san tana cikin bedroom ɗin. Tura kansa ya yi cikin bedroom ɗin, ya saka hannu ya tura ƙofar ya shiga. Tana kwance kan gado tana kuka. Jikin shi ne ya sanyi jin yadda take fitar da shi kuka. Har gaban gadon ya ƙarasa yana kallon ta cikin wani irin yanayi, sai da ya gama kallon ta kafin ya kira sunanta. Tana jin shi ta mishi banza. Magawa ya sake ya saka hannu ya riƙo hannunta yana faɗin, "Haba Ami, ta so ki ji dan Allah. Tashi, kukan ki na ƙona min rai kin sani kuma," ya faɗa cikin wata murya mai cike da ƙauna. Ɗago kanta ta idanuwanta cike da ƙwalla ta zabga mai harara. Rausayar da kai yana faɗin, "Ya haƙuri kin ji." Kallon shi sai kafin ta tura baki sake riƙo hannunta yana faɗin, "Kin ji, taso dan Allah, ba dan hali na ba," ya faɗa yana sakar mata limsassun idanuwan shi. Miƙewa ta yi zaune yana riƙe da hannuwanta ta sauko daga kan gadon. Kan cinyarsa ya dire ta yana kallon fuskarta. Ita kuwa gefe ce da kanta tana share ƙwalla. Lokaci ɗaya tana share hawayen idanuwanta. Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Ya haƙuri akan abin da ya faru. Ba zan ƙara ba insha Allahu," ya faɗa yana leƙa fuskarta. Tura kansa ta yi tana faɗin, "Amma ka san dai baka kyauta ba ko? Ta yaya za ka ce ina son wani alhalin kuma ina da miji?" Ido ya waro yana faɗin, "Haka ne fa, na yi laifi. To kina son mijin naki ne?" Ya jefa mata tambayar yana kallon cikin ƙwayar idanuwarta. Kura mai ido ce tana kallon sa cikin wani yanayi cikin jin hannunsa da ke ɗaya hannun nata ya riƙe. Kifta ido ce cikin son ƙure ce, "Ina jin ki. Kina son mijin naki ne?" Kin magana ce sai murmushi da take saki. Ganin haka ya sa ya ƙara jawo ta jikinsa lokaci da yana sakin ajiyar zuciya. Hannuwansa duka ya zagaye yana runguma da ita. Cikin kunnen ta yake raɗa mata, "Ki yi haƙuri kin ji? Haushi na ji da na ga kina fushi da ni, sai na kamar dan na hana ki sa kayan naki ne." Baki ta turo tana dukan kirjinsa tana faɗin, "Kai ne fa ka fara fushi da ni. Ka daina mun magana, ni kuma na damu sosai." Murmushi ya yana kallon kwa idanuwanta kafin ya ce, "Ani, ina son faɗa miki wani abu." Muryarsa na canjawa alamun yana cikin yanayi. Ido da sakar mai kafin ta ce, "Meye?" "Ni dai na faɗa miki ina son na faɗa miki ne." "To ina jin ka, ka faɗi da abin da kake so. Insha Allahu babu damuwa." Ya daɗe yana kallon ta ya kura mata ido ya kasa ce mata komai. Sai da suka ɗau tsawon lokaci yana kallon ta, ita saboda kallon ma ya sa ta rufe idanuwanta. Ba za ta iya jure wannan kallon da yake mata ba. Sai da can ya nisa ya ce, "Please Ani, ki buɗe idanuwanki, zan fi so na faɗa miki maganar. Ina kallon cikin ƙwayar idanuwanki." Bude ido ce tana kallon sa, kunya duk ta kama ta. Gyara mata zama yana ƙara kallon idanuwanta. "Ma'ani, ban san wata kalma zan fara ba. Kin cancanta kuma kin zarce komai a wajena. A lokacin da nake halin lafiya ban ma'amalance ki da kyakkyawar ɗabi'a ba. Amma sai ga shi bayan larura ta same ni, kin yi hidima da ni, kin so ni, kin kuma zauna da ni. Kin min abin da babu wata macen da za ta iya zama da ni a haka. Anisa, zuciyata ta gama girmama ki. Da alherinki da karramawarki. Ta shaku da ke, tana mutunta ki. Kila ma tana tsananin sanki." Ya faɗa cikin sanyi da ƙauna mai tsanani. Da sauri Anisa sakar mai idanuwa cike da mamaki ya ce, "Iya Anisa, zuciyata ta kamu da sanki da muradinki. Ƙirjina yana cike da ƙaunarki, ina son ki sosai Anisa." Ya faɗa kamar zai saki kuka. Ita kuwa kuka ta fashe da shi tana ƙara kankame shi cikin farin ciki. Kafin ta ɗago kanta tana kallon sa, hannunsa ta riko duka biyun tana sumbata cike da ƙauna.
Bai hana ta ba sai da ta gaji don kanta ta sake shi. Sannan ta kura mai ido tana faɗin, zan zamo uwa ta gari ga 'ya'yanka, sannan zan zamo mace ta gari a gare ka. Insha Allahu Bilop. Ta faɗa tana ƙara sakan mai kiss. Shi ma cikin farin ciki yake karɓar saƙonnin nata yana faɗin, ni ma haka mai ani. Sun ɗau tsawon lokaci suna sakarwa kansu kalamai masu zafi da jin daɗi wanda yake fitowa daga zukatansu. Ranar da ya irin farin cikin da Bello da Anisa suka kasance a cikin gidan nan, baki ba zai iya faɗi ba. Anisa tun tana jin kunya na wasu kalaman da yake mata, har ita ma ta saki tana mayar mai da martani. Yinin ranar nan ba za ka ce ga wanda ya fi farin ciki tsakanin Anisa da Bello ba. Ɓangaren Kasim kuwa har ya gama hutun shi a Katsina biyar da ya buɗe lambar Aisha ba. A gaskiyan magana bai taɓa jin zai iya auren ta ba. Har Haruna ta kirawo tana kuka tana gaya mai Kasim baya amsa wayarta. Daga baya ma sai ya kulle ta. Hakuri ya bace ya ce zai yi mai magana. Ya kuma kira shi a waya, amma sai Kasim ya nuna mai ya ƙyale ta. Ita so take ya aure ta, shi kuma har abada baya jin zai iya zama da Aisha. Jikinta yake so kuma ya riga da ya samu. Haruna bai iya gaya ma Aisha haka ba, sai ya mata ƙaryar Kasim ɗin baya jin daɗi ne. Jira ka ya sa ta ruɗe. Hutunsu na ƙarewa. Hutunsu ko ƙarewa bai yi ba ta tattaro daga Maiduguri ta dawo Kaduna wajen Kasim. Da yake dan duniya ne sai ya mata bariki ya dinga lallaɓa ta. Yana nuna mata ta kwantar da hankalinta. Wasu shirye-shirye kaɗai yake son ƙarasa amma kar ta damu. Zuwa ɗaya zai yi Maiduguri sai zuwan magabatansa. Da wannan ƙaryar ko ya ƙara yaudarta ta ƙara sakin jiki da shi. Suka ci gaba da iskancinsu da sharholiyarsu son ransu. Aisha tana bala'in son Kasim, shi yasa ba ta ƙaunar yin nesa da shi. Bata taɓa kawo wa ranta wata rana Kasim zai iya cin amanarta ba. Shi yasa ta sakankance soyayya ta gama rufe mata ido, ba ta ji ba ta gani. Makaranta kuwa sai ta yi sati ba ta shiga ba. Ƙawayenta sun gaji da gaya mata gaskiya sun ƙyale ta domin gabaki ɗaya ta yanke alaƙa da su. Ba ta shiri da duk wanda zai faɗa aibin soyayyarta da Kasim. Ta riga ta gama sadaukar ma kanta cewa shi kaɗai take ji kuma take gani a matsayin cikakken namiji. Da aka san sa Abba Kabir Kasim ya daina halinsa. Haka ma ya Hashim domin har rantsuwa Kasim ya yi mai akan ya tuba. Duk da dai bai yarda ba, amma ana so ka dinga kyautata ma ɗan uwanka musulmi kyakkyawan zato. Shi yasa ya cire zargi daga shakkun Kasim ba zai taɓa daina halinsa ba. Ɓangaren Umma kuwa bata yarda ta taɓa yarda ba, har yanzu tana kan gabarta wajen cewa sharra aka kulla ma Kasim. Har tana faɗin kila ma da haɗin bakin Mama Sahura, tunda ba ƙaunarta take ba ita da 'ya'yanta. Za ta iya haɗa kai da gidan sa Anisa ko dan Bellon ya tozarta ta. Da maganar ta fita Mama Sahura ba ta yi magana ba saboda ta iya bariki. Sai ta kira Inna Rukayya daga Kano ta gaya mata cikin siyasa har da kuka tana rantsuwa. Yadda Bello baya mutunta su ita ma ba mutunta ta yake ba. Tun da take da shi ko gaisuwa arziki ba sa yi, balle a ce har da haɗin kanta abin ya faru. Ra'ayin na Rukayya ya ɓaci domin ba ta ƙaunar ɓacin ran Mama Sahura. Nan da nan ta kira Abba Kabiru tana gaya mai abin da ke faruwa. Nan ya fara faɗan shi ya kira Umma ya mata kata-kata. Ya ce in ya ƙara jin wannan magana a bakinta sai ta raina kanta. Ta fi kowa sanin halin shi, mafaɗaci ne kamar me. Shi ya sa ba domin ranta ya so ba ta bar magana. Amma cikin ranta tsanan Mama Sahura ne kankan. Kamar ba su ne lokacin baya suke da kyakkyawa alaƙa wajen taya mazajensu aikata mugun aiki ba. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce ka ji tsoron wanda bai taɓa soyayya ba. Idan ya faɗa tarkon shi kenan sai ya susuce. To hakan ne ta faru da Bello da Anisa domin wata salon soyayya, kulawa da ƙauna mai tsanani suke ba ma juna. Anisa ita kadai idan ta zauna sai ta mamakin Bello in yi mata wani abu.
Tana tuna anya wannan Mr. Bello da ta sani ne ko wani ne daban. Ita wanda ta sani ba wanda ta sani a baya ba yawan magana, ba dariya, ba fara'a. Kai baka isa ba ma ka gane inda ya dosa ba. Zuciyarsa ba soyayya balle jin kai, saɓanin yanzu. Mai yalo fara'a ne gare ta, mai surutu, mai sakin jiki, mai zuciyar soyayya da kula, ya gama narkewa cikin ƙaunarta. Ko da yake ita a nisan ita kaɗai yake yi ma haka. Wacce tun tana kunyarsa ta zo ta daina saboda sun riga sun zama jini da hanta. Kuma duk ragowar kunyar ya riga ya gama cire ta tsaf. Yana zaune kan kekensa amma ba suna yana zaune kan kekensa, amma haka yake aiwatar da soyayyarsa ga Anisa, yake ba ta kulawa. Ita ma ta riga ta saba. Shi kuwa Madugo ba ƙaramin burge shi Anisa da Bello suke yi ba. Shi ma lokaci da ya ji yana son ya yi aure. Sun yi ƙiba, sun yi bulbul kamar ba su babu ruwansu, suna cin kwanciyar hankali. Ko da yaushe suna tare. A kicin, a falo, a bedroom, kafarsa kafar Anisa. Kamar cingam ɗinta haka ya koma. Didi da zaran gashi za ta yi tare za su fita da Maduba ya kai ta ya zauna a mota har a game mata. Haka zan da za su je gaida Ami, bayan sun je ta yi ta yaba ta wuni, sai yamma Maduba ya zo ya ɗauke ta su koma gida. Ya haɗe rai ya ce mata kar ma ta fara. In tafiya gida tafiya, in kuma tsayawa to tsayawa. Ta so ta tsaya amma sanin Bello fa zai ba ta kunya, shi yasa suna gaishe da Ami suka tattara suka koma gida tana turo baki. Amma duk da haka sai da ya lallaɓe ta yana faɗin, "Allah Ami, ba kya tausayi, kin fi kowa sanin ba na iya kyakkyawan minti 30 ban ji ki a kusa da ni ba. Ta yaya za ki tafi wani waje ki yi ni? Ai za ki rage min jin daɗi na." Ya faɗa yana mata dariya har da ɗage mata gira. Turo baki tai tana ture kanshi. Hannun ta ya ciza da hakoransa yana faɗin, "Ka ji ta kamar ke ma ba kya son soyayyar tawa. Ke ma fa ke riga kin saba da ni tuntun na gano ki." Ido ta zaro tana kallon shi, lokaci ɗaya tana rufe bakinta da hannunta. Jin irin sharrin da yake mata. Sake ɗage mata gira ya ce, "To ƙarya ne? Kar ki damu, ni mijinki ne. Na riga na san wace ce matata." Shiru ta mashi ta ƙyale shi, ganin yau ɗan tsokana ne a kan shi. Idan ta biya mai haka zai ta tsokanar ta. Tuni Bello ya tura ma Antirayila kuɗi ta akawun ɗinta miliyan 3. Ita kanta sai da ta mamakin yawan kuɗin. Kuma ya ce a kashe ma'ali duka. Komai na buƙatar rayuwa siya mata shi. Anisa ba ta da labari, ta ga dai ya ce ta kunna mai wayarsa ya fara amfani da ita. Ranar da ya kunna wayarsa bayan tsawon lokaci da ta ɗauka tana kashi, ya iske tarin sakonnin mutane, abokai da yan uwa na arzika suna fatan samun lafiya gare shi. A lokacin bai so fara amfani da wayar ba saboda zai ma Antirayila transfer ne daga layinsa, sai kuma ya ga mutane na neman sa ta wayar, shi yasa ya bar ta yana amfani da ita. Lokacin da mutane suka yi ta samun sa ta waya suna gaishe shi, suna mai ya jiki, jami'ar biyu ke ma sun nuna mai so da ƙauna, sun tura mai saƙon cewa ko yau ya warke ya dawo makaranta na maraba da shi. Ya ji daɗin hakan sosai duk da yana da wasu tsare-tsare da dama a cikin ran shi. Yana fatan Allah ya bashi lafiya, miƙe da kafarsa, komai ya tafi mai daidai. Waya kaɗai ya ma Antirayila. Waya kaɗai Antirayila ta ma Hajiya Jummai. Suka yi magana, ta tura mata kuɗi tare da size ɗin Anisa da komai nata da na takalma. Gudun samun matsala, sati 3 tsakani ta gama haɗa komai, ta sako kayan ta jirgi. Kwana 2 suka yi kafin su iso. Akwatuna na yan ubansu masu kyau da tsari guda 12 shaƙe da kayan arziki. Abun sai wanda ya gani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.